To alhamdulillahi, rake wata ni'ima ce da Allah subhanahu wata'ala ya shimfiɗa ma bawa, sannan kuma bawa ya sarrafa ta kamar yadda yake so. Muna da nau'in rake fiye da kashi 7 ko a nan yankin mu Najeriya, amma ainihin wadda ake kiranta kantoma ta zo mana ne daga baya, amma muna da rake daban-daban, musamman wadda ake kiranta 'yan maƙarfi, da kuma wadda take hitowa daga Kano, da kuma wadda ake fitar da ita daga yankin Sokoto, da wadda ake fitar da ita daga yankin Neja, da ma wadda ake fitar da ita daga Huntuwa, da kuma wadda ake fitar da ita a garin Kaduna. Sai dai ta Kaduna ta hi ƙarfi ne ga ainihin ita wannan kantoma, amma Jigawa ita ce uwar kala-kala na rake, domin kusan hatta da tunanin da aka yi lokacin da aka nemi a buɗe kamfanin shuga, an tabbatar da cewa Jigawa tana da raken da za a iya aiwatar da wannan kamfanin. Saboda haka muna da rake daban-daban, kuma daga cikin raken da muke amfani da ita, ita ce wannan rake wadda aka same mu da ita, kusan ita ce mutanen Ikara, kamar yadda nace a Kaduna, ina nufin yankin Zaria, mafi yawansu su suke matsa rake kuma ta hanyar doki, kuma su matse ta su kuma dafa ta. Kuma ita kanta wajen dahuwa ta kasu kashi uku ne. Akwai wadda take fara kamar yadda zuma yake karkasuwa, a ce farar saƙa ko kuma baƙa. To ita ma rake tana da wannan nau'i, kuma mutanen su suke sarrafa ta, wanda kuma bayan an matse ta sannan kuma a dafa ta. Sannan da rake tana da sifa guda uku: akan sha ta a matsayin karanta, sannan kuma akan matse ruwanta a kuma sha, sannan kuma bayan haka akan kwankwatsa ta a tace ruwan a sha. Sannan bayan haka rake kamar yadda muka ce akan yi mazar ƙwaila, akan yi maɗi da rake. Wannan nau'i guda biyu duka sai an dafa, da mazar ƙwaila da kuma maɗi. Mun samu a da duk lokacin da za a yi aure, to dole lokacin da za a kai gara na mace, to sai an haɗa mata da ainihin maɗi. Wannan zai tabbatar da fa'idar rake. Sannan ita rake tana ɗaya daga cikin watan kara waɗanda suke tashi da wuri. Sannan bayan haka an yi amfani da ita ne bisa ga gaɓa ta kududduhi, sannan kuma ana amfani da ita da inda ruwa yake malala. Sannan kuma mutanen Misira suna kiranta watan gaba ta cikin gari, ma'ana saboda sun ƙunta da ruhewarta sai ta zamo kamar gaba. To sannan kuma ana kiranta watan ƙasabun Nili, ma'ana kara ne waɗanda suke tsayawa a bakin tekun Nilu. So tarihin ita rake haƙiƙa an daɗe ana dasa ta, sannan Laraba sun ɗauko ta daga wannan yanki suka kawo ta a yankin Yaman. Kuma a lokacin da aka kawo ta su Yaman suna sa mata suna Mudar. Sannan haƙiƙa an tabbatar da mutanen watan yankin watan Asiya ta yamma suna ɗaya daga cikin waɗanda suke yawaita watan yin rake. Ƙasar Brazil ta yi suna sosai akan rake, sannan kuma watan ƙasashen yankin Asiya mafi gabas suna ɗaya daga cikin masu shuka rake. Don haka rake ta waye gari ɗaya daga cikin ni'imar da Allah subhanahu wata'ala ya zuba ma bawa, wanda ɗaiɗaiɗai ne gidan da ba a shan rake, don in baka sha rake ba to zaka sha shuga. Duk shugan da zaka sha da rake ne aka yi shi. Saboda haka rake tana da fa'idodi ba ‘yan kaɗan ba. A da kakanni ba su yadda da su yi amfani da shuga wanda aka yi shi ba na kwali, amma sun tabbatar da za su iya amfani da shuga wanda aka yi shi na rake, shine wanda ake kiransa mazar ƙwaila. Haƙiƙa watan ita rake an shuka ta a cikin tudu, kuma ana shuka ta a cikin bakin teku. Amma ta zo a ƙasar Misira shekara ta 641 bayan haihuwar Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Sannan kuma ta isa ƙasar Spain shekara ta 755. Mutanen Spain sun ɗauko ta zuwa ga mutanen Portugal. Mutanen Portugal Su kuma sun ta zo musu shekara ta 1420, sannan kuma aka yaɗa ta ƙarni na 15 zuwa yankin Amerika. So rake daɗaɗɗiyar abu ce, kamar yadda na ce mu ta zo muna ne a lokacin Sir Ahmadu Bello Sardaunan Sokoto, yana ɗaya daga cikin wanda ya karɓo irin rake daga yankin Asiya kuma ya kawo ta ita wannan rake da ake kiranta kantoma. To daga cikin fa'idodin da likitoci suka ambata wanda shi muke son mu yi magana, likitoci na da sun tabbatar da fa'idodi ga rake. Na farko dai abinci ce, domin idan ka sha rake da yawa to za ka iya ini hankalinka kwance. Bayan tana ɗauke da ruwa, sannan tana ɗauke da sinadarai waɗanda suke ƙarfafa ma abinci, sannan tana ɗauke da ma'adinai, sannan tana ɗauke da burotinat wanda dukkansu abubuwa ne waɗanda suke iya riƙe ciki, banda fasforin da take ɗauke da shi. Abin da ya zo a cikin littafin Ɗibbin Nabawi wanda Ibn Qayyim Zauji ya rubuta, ya ce rake tana da zafi sannan kuma tana da ɗanyi. Idan aka ce akwai zafi ga abu sannan akwai ɗanyi ga abu, to idan ka duba a ɓangaren likitanci, na farko mutumin da ke fama da wasu irin cututtuka waɗanda suke masu zafi, idan yana amfani da rake to zai samu sauƙin wasu daga cikinsu. Daga ciki sai ce mutumin da ke fama da tari, idan har yana yawaita amfani da rake zai samu sauƙi, domin tana yaye duk wata irin lalatacciyar majina. Sannan kuma rake takan taimaka ma mutumin da yake samun wahala wajen fitsari. Idan mutum yana amfani da rake to zai yi fitsarinsa ba tare da matsala ba. An tabbatar da cewa rake tana wanke ainihin abin da ya shafi watan ƙoda. Duk yadda mutum yake amfani da rake to za ta wanke masa dattin ƙoda. Sannan kuma an tabbatar da cewa rake tana ɗaya daga cikin abubuwan da suke taimaka ma mutumin da yake fama da zafin jiki. Sannan rake an tabbatar da takan taimaka ma mutumin da yake yawan amai, idan har yana ƙoƙarin shan rake to zai samu sauƙi ga abin da ya shafi tashin zuciya. Sannan ko mutumin da yake samun wahala wajen fitsari, ya zo yana son ya fitsari amma fitsarin yakan yi masa wahala, to ana so ya yi amfani da rake. Sannan kuma hata da mazaje ana son su yawaita amfani da rake domin takan taimaka musu. Hatta da mata ana so su yawaita amfani da rake wajen shanta domin yakan taimaka musu sosai. Sannan mutumin da ƙirjinsa yakan zamo kullum a cikin zafi, ya rasa jin daɗin ƙirjinsa, shi ma ana buƙatar ya yawaita amfanin shan rake. Sannan mutumin da yake samun matsala ga maƙoshinsa, shi ma ko ya samu bushewar maƙoshi, ko ya zama hatta da abinci bai jin daɗinsa, idan har yana yawaita amfani da rake zai samu sauƙi ga maƙoshinsa. Sannan kuma an tabbatar da cewa daga lokacin da mutum ya samu rake aka matse mai kamar yadda muka faɗa aka dafa, to idan mutum yana da matsala ta maƙoshi in yana shan ruwan to zai samu sauƙi sosai. To haka nan mutumin da aka ce fitsari ya ƙi hita, da gaggawa idan aka ɗebo ita raken aka kirɓa ta aka dafa, shi ma idan ya sha to zai samu sauƙi a wajen fitsarinsa. To sannan an tabbatar da rake takan haifar da wato wani iska wanda yake yana wanke ainihin hanji ko kuma yana wanke ciki. Ma'ana idan mutum ya sha rake akwai wani ƙwayaƙwayin cuta da suke tattaruwa a cikin cikinsa, to ta dalilin fitar da rihi to zai samu sauƙi bisa ga wannan raken da ya sha. Sannan an tabbatar da cewa ita rake muddin ana so a yi amfani da ita sosai, musamman irin tamu, to ba za a kankare bayanta ba. Ana so a wanke ta sannan kuma ana shanta da ɓawonta. A wanke ta sosai ana shanta da ɓawonta domin tana ɗauke da sinadarai a bayan nata wanda kuma yake kashe ƙwayaƙwayin cuta wanda ke cikin watan jikin ɗan adam. Sannan likitoci na zamani, wannan duka bayanai ne akan likitoci waɗanda suka gabata. Likitocin zamani sun tabbatar da cewa yin amfani da rake yana tsare watan wasu abubuwa waɗanda suke masu saurin lalacewa. Misali, da za a samu rake duka a yayyanka ta, kayayyaki irin na lambu wanda ake son su tsaro, to idan har aka rufe su da rake, tana da wani sinadari kamar yadda muka ce, wanda zai kare lallacewar waɗannan abubuwa. Idan har aka rufe kayayyakin, to zai kare su daga lallacewa, ɓawon kawai. Sun tabbatar da cewa an yi gwaji kuma an tabbatar da hakan yana kare kayayyaki daga samun matsala. Kamar yadda misali akwai shirin da muka taɓa yi na zuma, wanda idan har aka samu zuma aka shafe duk wasu kayayyakin da ba a son su lallace, to za su daɗe ba su lallace ba. Kuma an tabbatar da wancan shirin da muka yi, muka ce hatta da mutum idan ya mutu kafin a kai shi wajen freezer ba a samu ba, to idan da za a shafe shi da zuma, shi ma za a samu wannan sauƙin, ma'ana gawar shi ba za ta lalace ba. Haka nan nama. To ita raken tana ɗauke da sucrosine. Wannan sucrosine shine wanda shi kuma zuma idan ya yi amfani da wannan fulawa mai sucrosine, to ita wannan sucrosine shine mai taimaka ma hatta da yara ƙanana waɗanda ake son su samu kuzari. Idan da har za a samu rake a matse musu ana ba su suna sha, to za a same su da cikin kuzari. Sannan kuma tana wanke duk wani irin watan daskarewa ƙwaƙwalwa ita rake. To sannan rake tana da wani mu'ujiza babba, wadda yanzu da mutum zai sayo rake, duk yanda kuke hira da shi, to idan ya zo ya fara shan rake, to sai ki dakatar da hirar, domin takan ɗauke duk wani irin tunani. Babban abin da take tunatar da mutum, takan iya ma tunatar da shi wani abin da ba shi ba ne ke da amfani. Ita ba maye take sa ba, amma tana ɗauke da wani sinadarin da ake kira nicotolin. Wannan nicotolin yana ɗaya daga sinadarin da in ka fara shan rake, to duk wani irin abubuwan da ke kan kwakwalwarka to suna ƙoƙari ne ga baki ɗaya su watse. Waɗanda su kuma suke da illa, to su kuma ga baki ɗaya narkewa suke yi, amma ainihin tunaninka shi kuma tashi yake ta kai da kawowa, kamar motsa shi ake. Shi yasa ma mafi yawa akwai wata doka wadda in ba yanzu mutanen Nijar suka cire ba, idan har mutum yana shan rake, to idan har kai direba ka zo ka buge shi, to kai ne za a tsananta ma hukunci ba ɗan kaɗan ba. To haka nan kai kanka mai shan rake, in ka faɗo cikin watan titi, to duk abin da ya faru gare ka, kai ma akwai taka doka wadda za a ɗora maka a kai. Saboda ita rake ita ce wadda akwai abinci da zai kawo maka tunani ka tuna wani abu. To ita rake ga baki ɗaya takan ƙara tarwatsar da duk wani tunaninka lokacin da kake shanta. Babu abin da kake ji a gabanka illa wannan sha'awar shan raken. Saboda haka in kina hira da mai shan rake, to ki san inda kuka kwana. To daga cikin abin da likitoci suka tabbatar na zamani, sun tabbatar da cewa rake tana ɗaya daga cikin abubuwan da ake sarrafa abubuwa da dama, hatta da abin da ya shafi watan wajen yin biskit ana amfani da ruwan rake wajen haɗa biskit. Sannan abin da ya shafi watan a hakan akan yi amfani da ita tun kafin ma a sa mata sinadarin da za ta koma shuga. To an tabbatar da ana amfani da ita domin tana da fa'idodi ba 'yan kaɗan ba. To sannan kuma daga cikin abubuwan da take badawa, duk wani kaya na shaye-shaye, yanzu kin ga kamar ƙasar Misira da ƙasar abin nan Indonesia, su da wahala mutum ya sha rake. Akwai injin na musamman, za ka je ka sai karar rake, kana tsaye sai a matse maka, ana matse maka sai ka sha. Ita babban illar da ba ta so shine idan aka matse ta, to ba a son ta ini, tana yini tana canzawa. To mafi yawa hatta da waɗanda suke haɗa sinadarai na abubuwan da ke taɓa ƙwaƙwalwa, kamar yadda na gaya miki, sukan yi amfani da ita rake ɗin don tunanin cewa da zaran ta ɗibi lokaci to tana canzawa, tana ɗiban lokaci to za ta canza. Saboda haka ita ana so da an matse ta kawai a yi amfani da ita. Sannan kuma ana sa rake ga duk wasu magunguna mafi yawa a yanzu. Wannan likitocin zamani suke faɗi, suka ce abin da ya shafi na abinci ciye-ciye ana amfani da rake. Sannan kuma ana sanya rake a cikin wasu ƙwayoyi da ake na magani. Misali, akwai wasu abubuwa da dama waɗanda da za ki sha maganin da hito daga ƙasar Laraba, za ki ji bambanci, saboda shi kusan da zaƙi za ki amfani da shi. To sukan yi amfani da abin da ya shafi rake da kuma zuma. Sannan kuma an tabbatar da amfani da rake yana ɗaya daga cikin abin da yake baiwa watan jiki wani zafi da ake buƙata, wanda kullum ɗan adam yakan buƙaci ƙarancin zafin da ake so ya samu kusan 33 ko 35. To shi rake yana ɗaya daga cikin abin da ke ba jikin ɗan adam watan zafi. Idan har kina buƙata watakila kin rasa zafi aƙalla kusan 20, to da za ki sha yankan rake biyu, to ya ishe ki kawai ya baki abin da ake buƙata na zafin jiki. Sannan kuma ba a son mutumin da shi kuma ke da watan kamar ciwon ciki, to ba a son kuma ya yawaita shan rake. Ana so in ma zai sha kai ya wuce yanka guda ɗaya, saboda zafi gare shi, yana ba da zafi. To idan har aka sha shi kuma da yawa, to yakan sanya ciki ya yi zafi shi kuma, kamar yadda likitocin zamani suka tabbatar. Sannan an tabbatar da amfani da rake, ma'ana yana wanke ainihin hanta. To za ki ga idan mutum hantar shi ta samu matsala, to zai kumbura, daga ƙarshe kuma idanunsa za su dingi canzawa, hakanan jijiyoyinsa su ma za su canza. To idan mutum yana yawaita shan rake, to zai samu sauƙi ga ciwon hanta. Sannan wannan jan watan girin ɗin idanun duka gabaki ɗaya zai baje kuma zai wanke. Sannan mutumin da ke son watan ƙashinsa ya zamo, akwai mutanen da zaki ji ƙashinsa yana ƙas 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 haka. To irin su ana buƙatar su yawaita shan rake. Sannan akwai mutanen da in suka daɗe zaune, zaki ga tafin ƙafarsu yana neman zafi, wasu ana tunanin kamar shuga ne, kuma ba shuga ba ne. To su ma ana buƙatar su yawaita amfani da rake, domin idan aka samu matsala wajen majina, idan majina ta bushe ba ta samun iska, to za a samu mutum ƙafarsa gabaki ɗaya tafinsa da diddigensa sai ya dingi jin zafi. To idan har yana yawaita amfani da shan rake, shi ma zai taimaka masa wajen kaɓar da wannan zafin da ke damunsa. Sannan kamar yadda muka ce a likitancin da, watan tsofaffi manyan likitoci da suka gabata sun tabbatar da cewa rake tana janyo fitsari, mutumin da bai samun fitsari. To hatta da likitocin zamani sun tabbatar da cewa akwai magungunan da ake haɗa idan mutum yana fama da rashin fitsari, wasu ƙwayoyi ne da ake haɗa 'yan ƙanana ƙanana. To sun tabbatar da ana amfani da sinadarin da ke cikin rake, to sun tabbatar da haka. Sannan kuma sun yarda da cewa ana iya shan rake bisa ga yanayin ka samu sauƙi. Kuma can kamar yadda muka faɗa, likitoci da dama in sun tabbatar da kana ciwon ƙoda, sukan umarce ka ka yawaita amfani da shan rake, kamar wance saboda ta wanke ciki, saboda tana ɗauke da ruwa mafi yawa. Kamar ita da kankana kusan su ne suke ɗauke da kashi 90.2 akan abin da ya shafi ruwa kawai, ba tare da wasu abubuwa ba, don sinadarinsu. To kuma kin ga ita rake tana da shuga nau'i ɗaiɗaiɗai guda biyar, saɓanin ita zuma tana da shuga nau'i ɗaiɗaiɗai guda bakwai. To ita rake tana da shuga nau'i ɗaiɗaiɗai guda biyar. Daga ciki duk akwai abin da hatta da mai ciwon shuga zai iya amfani da ita, bisa ga yadda su likitoci suka faɗa. Sannan kuma an tabbatar da cewa tana lausasa hanji, ma'ana hanji idan har yana ƙullewa, to idan har ana amfani da ita, saɓanin hanjin da su kuma suka samu matsala suka yi zafi, cikin na kumbura, to su kuma sai aka ce a ka a yawaita sha. Yawa, to su kuma hanjin da ke ƙullewa su kuma an yadda a sha, don za ki ga in aka sha da yawa, to da mutum zai yi tafiya zai ji ainihin kamar ruwa ne ke ta yawo a cikin cikinsa, to ya zamo kamar tana wanke masa ciki, ga mai hanji kenan wanda ke kullewa. To sannan kuma su sun tabbatar da cewa su likitoci sun sa mata suna nahafa, ma'ana nahafa ita ce abinda yake rage ƙiba. To haka an tabbatar da mai yawan abin nan banda shuga, mai kitse wanda in yi tahiya kaɗan gumi, in yi tahiya kaɗan ya ji ya gaji, to shi ma ana buƙatar ya yawaita shan rake. Kuma da mutum zai dage in yana son ya rage ƙiban jikinsa, to a samu mai rake ana matsewa, ana dafa ta tare da lemun tsami da citta yana sha, to nan take cikinsa zai saɓe. Idan har bai samu dama ba, akwai maɗi kamar yadda na gaya miki, wanda matse shi ake a sa shi cikin watan gora ko a sa shi a cikin watan ainihin jarka haka. To idan har mutum yana buƙata haka zai iya sayowa ya ci gaba da amfani da shi. Sannan da yawa na ana samun maɗi har yanzu wajen Zare inda suke wannan mazar ƙwaila, wajen Ikara, duka za a samu wannan maɗin. Kin ga ba a kai arziki nesa ba, an kawo arziki a cikin ƙasa. To sannan an tabbatar da cewa watan shi wannan maɗin, a bisa binciken da su likitoci suka faɗa, suka ce asirul qasabi sharabul mufidul magazin, suka ce ainihin matsatsar rake idan har ana shanta tana da fa'ida, sannan abinci ce. Sannan suka ce tana ɗauke da ainihin kashi 83 na ruwa, in ji su likitocin zamani. Likitocin waɗanda suka gabata sun tabbatar da cewa kashi 92 duk ruwa ce, amma likitocin zamani sun tabbatar da cewa kashi 83 duka tana ɗauke da ruwa. Sannan kashi 15 Tana ɗauke da suga, kuma wannan sugan shine muka ce sucrosine, tana ɗauke da sucrosine. Sannan kuma kashi 80 tana ɗauke da nau'in shuga da ake kira mahalul. Sannan kashi 5 wata ainihin toka ne, kamar a ce kawai abubuwa ne wanda ba su da tasiri. To sannan tana ɗauke da protein, wanda kamar yadda muka faɗa kashi 30 daga cikin 100. Sannan tana ɗauke da nicolinate. Nicolinate shine wanda muka faɗa cewa in ka fara shan rake, to ƙwaƙwalwarka gabaki ɗaya za ta caccanza, lalatattun ƙwayaƙwai su mutu, sannan ƙwayaƙwai masu tasiri su kuma su ƙara wankewa, amma tunanin naka ya faɗo ki, ba za ka iya ba da shaida komai ba, domin duk abin da ya faru in dai mai rake ne, to ba a kiran shi ya ba da shaida don bai san halin da ake ciki ba. Ba maye take sawa ba, amma takan ɗauke duk wani irin abubuwa na tunani. Sannan kashi 13 tana ɗauke da hamdul sabarint. Hamdul sabarint, shi kuma hamdul sabarint an tabbatar da yana ɗaya daga cikin abin da ke taimaka ma majinar ɗan adam. Sannan tana ɗauke da hamadul udhiyya, tana ɗauke da abin da ke taimaka ma ɓargo shi kansa, duka kashi 12. Sannan tana ɗauke da aliyaf kashi 10 daga cikinta. Sannan tana ɗauke da duhun da kuma abin da ya shafi sham, ma'ana abubuwan da suke tashi wanda ke ƙarƙashin fosforin ake samun su. Ya ce duka waɗannan abubuwan, in ji likitocin, suka ce ba a samun su sai a kan rake. To daga nan sai shine yake cewa sai kuma baƙin zuma. Baƙin zuma, ya ce mafi yawa duk yanda abubuwan da zuma yake fitarwa daga cikin kayayyakin shuke-shuke da ganyayyaki, to Allah ya tattara su a cikin rake. To sannan kuma an tabbatar da cewa mutumin da ya daɗe yana fama da tari, idan har yana shan rake, to zai samu sauƙi. Mutumin da muryar shi take shaƙewa, shi ma idan ya dage yana amfani da rake zai samu sauƙi. Sannan kuma ana so a yi amfani da shi raken irin namu, wanda ita Brazil kusan shi take yi. Za ki gan shi na dogo ne amma ba baƙi ba ne. Kuma su Brazil da shi suke amfani, har sukan yi shuga da shi, wanda kuma suke aika ma ƙasashen duniya. Sannan an tabbatar da cewa ainihin rake tana ɗauke da abubuwa waɗanda suke masu ƙarfi kuma waɗanda suke taimaka ma rayuwar ɗan adam. Kamar yadda muka ce, daga cikin abubuwan da take ɗauke da shi, tana ɗauke da sucrosine. Sannan tana wata mutunan da irin ya tsufa, to ana so in son samu ne ana matsa masa rake yana sha. Kamar yadda ake so yaro ya yawaita shan rake, to haka ake so tsoho wanda ya manyanta, to ana so, domin shi yakan rasa sucrosine. Shi yasa zaki ga idan mutum ya kai shekara 50, to wajen fitsari, fitsari yana mai wahala. Don haka ake buƙatar irin waɗannan waɗanda suka manyanta su yawaita amfani da rake. To zaki ga mutanen ƙauye waɗanda muka baro, mafi yawan su dattijai ne, da za ki kawo musu suga, ki kawo suga wannan na abin nan, mazar ƙwaila, ba za su ɗauki sugan ba. Mazar ƙwaila ce za su buskuta suna shan kamunsu. Mazar ƙwaila ita ce za su buskuta, wani bi har su haɗa da citta suna amfani da ita. To takan taimaka. To sannan yara su kuma tana ɗauke da glucosine. To glucosine ɗin da take ɗauke da shi, shi ma yana taimaka ma yara. Shi yasa ake son hatta da yara ƙanana a matse musu raken ana ba su. Shi ne za ki ga sun tashi tare da ƙarfinsu, sun tashi tare da kuzarinsu, sun tashi ba su yi irin ƙiba ɗin nan ba wanda zai sa yara su kasa yin komai, har ma 'yan uwansu suna musu wasa, suna cewa ɗan lukuti. To mafi yawa in har aka dage ana ba su, saboda tana ɗauke da glucosine. Sannan an tabbatar da cewa ita rake tana ɗaya daga cikin sinadarin da da zaran ka sha ta, duk wasu abubuwan da ke cikin cikinka za ta narkar da su. Don haka mafi yawa ma mutanen Asiya da na mutanen Indonesia da na karanta, idan har za su sha, watan za su ci abinci, to sukan aje matsatsiyar rake. Idan suka ci wannan abincin sai su sha ruwan ita raken. To ita ce za ta yi saurin narkar musu da abinci. To musamman mutumin da in yana cin abinci za ki ga cikinsa ya baƙe-baƙe, bai saurin narkewa. To shi ma ana buƙatar yawaita amfani da shan rake. To rake tana da fa'ida sosai, sannan kuma bayan haka tana kashe ƙwayaƙwayin cuta, sannan kuma takan shiga cikin jini kamar yadda muka faɗa, kuma takan shiga cikin ɓargo, sannan kuma takan wanke ƙwaƙwalwa, sannan tana wanke hanta. Don haka mutumin da ke tunani yana da matsala ta hanta, to ana so ya yawaita amfani da shan rake. Haka mutumin da Yake tunani yana da matsala ta ƙoda, wanda likitoci sun tabbatar mai yana da watan cuta ta ƙoda. To kamar yadda muka faɗi, yadda likitoci kan umarni a sha ruwa, to haka ma sukan yi umarni a yi amfani da rake, domin kamar yadda muka ce tana ɗauke da kashi kusan 84 su suka ce, amma likitocin da suka gabata su kuma sun ce tana ɗauke da kashi 92. Kenan ashe za a yi amfani da ita kamar yadda za a yi amfani da ainihin kankana, to ita ma rake haka ake buƙatar a yawaita amfani da ita. So wa'annan abubuwa ne waɗanda Allah zuba mana ni'ima a kai, wanda kuma ya kamata mu yi ma Allah godiya ga wannan ni'imar. Rake tana ɗaya daga cikin abubuwan da ke bunƙasa tattalin arziki. Don haka muna kira ga manoman mu suma su dage da sanya wannan raket. Inda raket ta yawaita, to ba sai mun shigo da suga ba. Muna da shuga lafiyayye, wanda kuma ruwanmu zai tabbatar maka da cewa shugan mu shuga ne lafiyayye. Domin duk lokacin, hatta da yanzu yanda ake jin zaƙin sosai, akwai raket da in aka hitar da ita, su masu matsewa suka hitar da ita, to in ki sha ta zaki ji gabaki ɗaya hakan ki yana karɓar sako. Kin ga an dafa ta ma kenan. Wata in ki ganta zaki ɗauka ma zuma ne. So wannan duka wata ni'ima ce wadda Allah ya bamu. Kuma kamar yadda nace, mutanen Ikare dukansu nan Zaria duka suna da wannan basira da Allah ya basu, da wannan noman da suke yi, da wannan noman da suke yi, da wannan noman da suke yi, da wannan noman.